Cikin ikon Allah. To, ina dawowa gida fa gari ba mutane, gari duk an yi tafiya, mutane kowa ya tafi hidimarsa. Inda ka san ana zaɓe to ba kowa. Sai in ce to maimakon in zo gida in zauna haka nan, da makarantu an rufe, duka inda ake harkoki ba mutane. Sai to bari in je in samo littafi wanda zan zo in ɗan duba in riƙa karantawa kafin harkoki su dawo. To Allah da ikonsa ina zuwa sai Allah ya fara jefa idona akan wani littafi mai suna Inna Rabbi Latif. Lallai Ubangiji na mai jin ƙai. Subhanallah. Wato maudu'in wannan littafi wallahi ya taɓa zuciyata sosai. Lallai Ubangiji na mai jin ƙai ne. Tabbas wannan haka ne. Ga mu nan duka muna rayuwa a cikin jin ƙai da latafa da tausasawa ta Allah Subhanahu wa ta'ala da rahmarsa. Ko ka gane haka ko baka gane ba. Don haka ne maza na biya littafin na siye shi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan littafi abin al'ajabi ne, wallahi abin al'ajabi ne ƙwarai da gaske. Ya ƙunshi abin al'ajabi da yawa. Daga kan shi littafin, abin da yake cikinsa, zuwa marubucin littafin. Wanda ya rubuta littafin nan yaro ne da bai wuce shekara 20 da wani abu ba a duniya. Amma wallahi in ka ga littafin nan, abin da ke cikinsa, wato abu ne wanda zai fito maka sura a fili ta me? Ta jin ƙai da tausasawar Allah Subhanahu wa ta'ala cikin dukkan wani ɓangare na rayuwarka, cikin dukkan abin da kake yi. Idan ka karanta littafin nan za ka fahimci me? Tausasawa da jin ƙai na Allah Subhanahu wa ta'ala a kanka a cikin rayuwarka, a cikin dukkan abin da ya shafe ka. Alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan littafi abubuwan da na gani a cikinsa gaskiya wato abubuwa ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske, waɗanda akwai buƙatar na yi wannan bidiyon. Abu na farko shine littafin nan bil haƙiƙa duk wanda ya karanta shi za ka fahimci tausasawa da jin ƙan Allah a cikin dukkan wani ɓangarori na rayuwarka. Insha Allahu ta'ala littafin nan zai jagorance ka zuwa ga wannan. Tun kafin na kammala karanta littafin na yanke shawarar cewa in Allah ya so ya yarda wannan littafin zan zo na yi ƙoƙari na kukuta na yi tsarin da zan riƙa tarjamarsa ina saki a TikTok da Facebook da kuma YouTube saboda mutane su amfana. Ko da mutum bai da littafin ya zamana zai iya saurara ya ji me ya ƙunsa daidai gwargwado, daidai fahimtar mu. Duk da cewa mu ɗin ɗalibai ne kamar yadda kuka sani, kuma ba mu je ko ina a karatu ba. Kuma ba wai za mu nuna muku abin da ba ku sani ba ne ba ko wani abu, la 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 wallahi. Wato kawai dai faɗin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ballighu anni walau aya, ku taya ni isarwa ko da da aya guda ne. Wato abin da ka rena kake ganin cewa kaza kaza, to wallahi ƙila wannan wani shi zai ji ya masa amfani ya kuma canza rayuwarsa. Kamar yadda insha Allahu ta'ala na san mutane da yawa za su fahimci abin da nake nufi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Don haka ƙofa a buɗe take a cikin wuraren comment da wasu abubuwa an ji kuskure a nuna mana don mu gyara in Allah ya so ya yarda. Kuma wannan bawan Allah da ya rubuta wannan littafi mai suna Abdulrahman Mas'ad, wato gaskiya da wannan nake cewa mutane su ƙara baza ƙaimi wajen ƙoƙarin inganta abin da suke yi da followers da Allah Ubangiji ya ba su. Mutum ya ƙoƙari ya kyakkyawan amfani da wannan damar ya yaɗa alkhairi, saboda ko da ka mutu ka riƙa samun lada. Kana rayen ma, kana kwance, kana baccin ka ko kana wata harkar ka, abin da ka yaɗa na alkhairi wani yana can yana amfanuwa da shi, kana samun lada baka sani ba. Me ye amfanin ka zo ka yaɗa sharri, ai ta rubuta maka alhaki baka san iyakarsa ba? Bidiyon nan da ka yaɗa baka san yaushe zai daina trending ba a duniya. So ya kamata mutum ya kiyaye. Sannan kuma duk ƴan uwa masu da'awa, don Allah abin da nake so in ce mana shine kada mutum ya rena abin da zai ƙaddamar na alkhairi don amfanuwar mutane. Kar mutum ya rena wannan. Ka yi ƙoƙari duk abin da kake ka tabbata ka zo ka yi abu daidai, ka bi hanya mai kyau wajen isar da wannan abun. Ka bar wa Allah Subhanahu wa ta'ala, shi ne innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake ɗaukan shiriya ya sata a kunnen wanda ya ga dama. Don haka kai dai ka yi, ba ruwanka mutum ɗaya ya kalla, mutum biyu ya kalla, alhamdulillah buƙata ta biya. Kai dai ka sauke nauyin da ke wuyanka. Na biyu, ka tabbata ka yi saboda Allah. To in kai haka ka tsira har a gaban Allah. Abu na biyu shine mutane yana da kyau ku yi ƙoƙari. Duk wanda kuka ga yana ƙoƙari wajen ba ku gudunmawa da yaɗa abin alkhairi, ku taya shi yaɗa wannan abin. Ka yi reposting, ka yi duetting, ka ɗauki wannan abin ka yaɗa a cikin fejin ka kai ma, saboda abin nan ya yi gaba, mutane da yawa su amfana. Kada ya zamana a ce wai kawai sai abin dariya ko comedy ko masu ɗura ashar ko abu na batsa shine za mu riƙa himmatuwa da shi. Ya kamata a ce wallahi duk ci gabanmu ya wuce nan wurin. Allah Ubangiji ya rufa asiri.